Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 161, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda waɗannan baƙaƙen baƙi suka ƙaraso wajen waɗannan baƙaƙen aljanu. Jin yanayin yadda mijin nata yake ta zaulayar baƙin nasu, sai kawai ta girgiza kai cikin takaici. Ta ɗaga masa hannu alamun ya dakata ta masa magana. Ya budurwa, kada ki damu, na gaya miki zaulayar ki yake yi. Tabbas zaɓin ku na Fina'atu shine mafi dacewa. Mijina wataƙila ba lallai ya amince ba, domin shi yana ganin cewa dukkanin wani abu da ƙarfin izza zai iya warwarewa, to babu buƙata a fara wani inda inda ana kewaye-kewaye. E, tsarinsa wani lokacin yana yin daidai kamar yadda nake ta gaya masa, to amma wani lokacin kuma ba ita ce hanya mai sauƙi ba, ko da ku za a yi nasara. Shi bai ƙi a yanzun nan ku ɗaura siddi ku je ku afka wa gidan Wilberforce ba. Tabbas hakan ko da zai jawo nasara, to amma mutum nawa ne za su mutu? Saboda haka zaɓin ku na Fina'atu ya yi. Ku bi a hankali, duk wanda kuka san zai ba ku matsala ku kawar da shi. Abu guda ɗaya da nake son in jaddada miki, idan kuma kin je ki jaddada mahaifinki, shine dukkanin mulki na doron ƙasa ta farko, kamar yadda muka tsara, mu ne za mu ɗauki kaso 60 ƙari a kan kasan da yanzu muke da shi. Sannan kuma ragowar kaso 40 ɗin na abin da aka raba ko kuma za mu ban muku. Na san cewa ya riga ya amince da wannan, kuma dukkanin mutanen ku sun sa hannu a kai. Amma dai ki ƙara jaddada masa, kullum tuni wani abu ne wanda yake da kyau, musamman a abubuwa irin wa'annan. Kuda jin wannan batu sai gumi ya fara keto wa Ɗaya. Ta san cewa kashedi ne ake mata, domin idan ta je ta yi wa na gaba da ita. Ranke daɗe, tabbas ba mu isa mu juya akan batutuwan da muka riga muka yi alkawari a kansu ba. Ƙabilanmu, ranke daɗe, ƙabila ce wadda aka santa da riƙe alkawari. Yadda muka yi da ku, tabbas haka za mu aiwatar. Kuma na gode da wannan shawara da kika bani, kuma zan tabbatar da cewa na bi ta sahu da ƙafa. Ɗaya tana magana sai ka ce aiki ce a cikin wannan gida. Amma kasancewar ta san a gaban suwa take, dolenta ne ta yi biyayya, idan dai har ba so take yi a rasa gawarta ba ma. Bayan wannan tattaunawa, aljanun dabbobin da kuma masu baƙaƙen idanuwa shiga suka yi cikin kwanukansu suka ci gaba da cin abinci. Kana gani ka san ba yunwa suke ji ba. To amma yanayi na gidan sarauta a kullum komai sai an yi shi akan ƙa'ida. Bayan sun ɗan rage wa kwanon da yake gaban su girma ne, sai sarauniyar ta ɗago kai ta kalli Ɗaya. Wani canji kuka sa a cikin lissafinku? Tintini ku riga kun lissafa ta wannan ɓangare za ku shigo, ko da yake ita kaɗai ce ma hanyar ku. Na san cewa kun riga kun samu nasara sosai a daulolin da suke bayan teku. To amma a yanzu nan inda kuka fara shigowa, wancan kanan da muka yi magana ba a riga an turo ɗaya daga cikin 'ya'yan babban sarki Arion ba. Duk da yake cewa dukkanin bayanai sun nuna bai damu da wannan ɗan nasa ba. To amma idan da wani abu zai faru da shi, dole za a turo manya a gidan Wilberforce su zo bincike. Ba ku ganin hakan zai iya ɓata muku shiri? Wataƙila ma Wilberforce ɗin su gano ku kafin ku riga ku gama kama ƙasa. Jin tambayar sai Ɗaya ta ɗan yi murmushi ta kuma risina. Da ranke daɗe, tabbas hasashen ki gaskiya ne. Kwata-kwata ba mai tsammanin wannan yaro zai zo ya gindaya gari a daidai kan wannan iyakar ba. Kuma ni ina ganin yadda kika faɗa, kashe shi yanzu gaskiya abu ne da zai jawo matsala sosai. Tabbas akwai wanda a gida suke ganin kawai mu kashe shi mu mamaye gurbinsa. To amma tabbas idan muka yi hakan babu abin da zai hana babban sarki Arion ganowa. Kusan kowa ma sai ya sani, ba fasaha ba ko me za mu yi amfani da ita.
Saboda haka dai idan kuma ma muka kashe shi muka ce za mu ƙala wa wani laifi, misali ɗan uwansa, shi ma dai magana zai jawo. Har yanzu tsakani da Allah ranke daɗe, ni dai ban gama samun nutsuwa akan hukuncin da aka ce na ɗauka a kansa ba. Tana magana tana tunani, kana gani ka san cewa an yi tattaunawa mai ƙarfi akan garin Tiriba da kuma Sarki Ahmad kafin masu ɗaya su zo. Wataƙila Ahmad bai sani ba, to amma waɗannan maganganu da ake ya nuna masu baƙaƙen idanuwan fa suna da cikakken bayani akan zuwansa. Kuma zuwan nasa akwai yiwuwar ya ɓata musu wasu daga cikin shirye-shiryensu. Wane mataki aka baki umarni ki ɗauka a kansa? Sarauniyar ta tambaye ta. Tana magana sarauniyar tana ɗan rintse ido. Dama dalilin da yasa ta tayar da zancen kenan, tana so ta ji wani hukunci masu baƙaƙen idanuwan suka yanke za su ɗauka akan wannan yaro da aka ce ya kama garuruwan da suke maƙwabtaka da teku. To, ranke daɗe, bayan dai an yi ƙuri'a, sama da rabin mutanen da suka yi ƙuri'a sun zaɓi cewa dole muna buƙatar mu ƙwace dukkanin garuruwan da suke maƙwabtaka da teku. Kusan su kaɗai ne garuruwa wanda idanuwa ba sa kansu sosai. Su kaɗai ne wajaje wanda za mu fara kafa kanmu ba tare da hankalin gidan Wilberforce da waɗannan manyan ƙabilu ya juyo kanmu ba sosai. Duk inda muka ce za mu je mu kafa gari, abu ne wanda zai jawo nan da nan hankalin mutane yo kanmu. Saboda haka dai dole muna buƙatar waɗannan garuruwa. Kuma a yanzu bincike na ma ya nuna min cewa kamar ya sauƙaƙa mana. Shi shi kaɗai kusan ya ƙwace garuruwan 10 da suke maƙwabtaka da teku. Yanzu ma kuma yana kan hanyarsa na ƙara ƙwace wasu garuruwa wajejen ɓangaren wani gari da ake ce masa Montage. Tunda haka ne, abin da muke buƙata mai shine kawai shi ɗin mu danne shi ya dawo ƙarƙashin mu. Ƙuri'ar da aka yi da dama kawai abin da suka ce shine mu goge tunaninsa, mu kuma sa masa tunani irin namu, tunani wanda dole zai mana biyayya ko yana so ko baya so. Duk da yake akwai kusan kaso 38 da suke ganin hakan ma zai iya janyo hankalin babban sarki Ariel. Wannan kaso 38, 20 a cikinsu suna ganin mu kwaɗaitar da shi, mu nuna masa amfanin da zai samu idan ya haɗa kai da mu, musamman tun da yake a bayyane yake ɗan uwansa da sauran mutanen gidan Wilberforce ɗin ba sa son sa, kuma ba za su taɓa bari ya mallaki wannan daula da mahaifinsa ya masa alƙawari ba. Shi ma mahaifin nasa a bayyane yake ba so yake ya bashi daular ba. Saboda haka kaso 20 ɗin can suna ganin me zai hana ba za mu janyo shi jikinmu ba. Me yake so? Mulki, ƙasa, duk za mu iya bashi wannan. In ya so mu ma bashi dama ya ɗauki fansa akan abin da 'yan uwan nasa suka yi masa da mahaifinsa. Ta haka za mu samu amini. Sai dai kuma ƙuri'ar wanda suke ganin cewa hakan ba hanya ba ce ba da za ta ɓulle mana tafi yawa. Kuma su wanda suka fi zaɓen suna ganin cewa kawai abin da za a yi mu goge kwakwalwar tasa da tunaninsa, mu kuma sa masa tunani wanda zai mana biyayya 100%. Babban dalilin da suka bayar shine ta hanyar sa masa tunaninmu ne, ta hanyar goge tunaninsa. Ta wannan hanyar ce kaɗai za mu tabbatar ba zai taɓa yaudarar mu ba, ba kuma zai ji ya bayyana sirrikanmu ba. Idan muka janyo shi muka kwaɗaita masa ko ma menene, amma ba mu canza masa tunani mun goge kwakwalwarsa ba, akwai yiwuwar wata ranar ya zo ya yaudare mu, ya je ya bayyana sirrikanmu. Wanda suka fi kaɗa ƙuri'a suna ganin kasada ce, bai kamata mu bar wani mutum wanda zai san sirrikanmu ya fito daga gidan Wilberforce ba, musamman ɗa a wajen babban sarki Ariel. Ba lalle ba ne ba ma kuma shi wannan yaro mai suna Ahmad ya taɓa amincewa da batun da muka zo da shi na kashe mahaifinsa. Ko da a ce mahaifin nasa yaudararsa yake baya so ya bashi wannan daula.
Amma dai mahaifinsa ne. Idan ya ji cewa da gaske kashe shi muke so mu yi, da shi da dukkanin 'yan uwansa da danginsa, akwai matuƙar yiwuwar ya juya mana baya ko da daga farko ya amince. Daɗin daɗawa, wani dalilin da suka kawo shine dangin mahaifiyarsa suna son sa, sun taimake shi lokuta da dama, kuma mahaifiyar tasa tana matuƙar son sa. A lokuta da dama bayanai sun nuna mana yana kai musu ziyara kuma suna haba-haba da shi. Mahaifin mahaifiyarsa ma har ma yana kwaɗaita masa da cewa ya taso daga babban birnin Wilberforce ya koma birnin su, su masa sarauta, su bashi duk abin da yake so. Wannan dalili ya sa har yanzu akwai soyayyar gidan Wilberforce a zuciyar shi yaron. Idan dai har ku akwai wannan soyayya, to abin da muke buƙata mu fara yi shine mu goge ta, mu canza masa tunani ta yanayin yadda dole zai mana biyayya ko da baya so. To amma ni har yanzu ina ganin cewa kamar mu tsaya tsaka-tsakiya shine yafi. Wataƙila za ki bani wata shawarar, ranki ya daɗe. Ɗaya ta gama yin bayaninta tukun, sannan kuma ta nemi shawara. Tsaka-tsakiya kamar yaya kenan? Sarauniyar ta tambaye ta. Ɗaya ta ɗan yi shiru kafin ta ce, ranki ya daɗe, me zai hana ba za mu goge ɗan kaɗan daga cikin tunanin nasa ba, maimakon mu goge kwakwalwarsa gabaki ɗaya? Wataƙila ma ba lallai mu goge wasu abubuwan ba, me zai hana ba za mu canza masa tunanin ba? A hankali a hankali mu fara sa masa ƙiyayyar Wilberforce, mu fara sa masa rigima tsakaninsa da Wilberforce, sannan a hankali har sai ya juya musu baya, ya yi fito na fito da su. Daga ƙarshe, ba ma tare da ya san muna canza tunaninsa, muna sa masa wasu abubuwa ba, sai ya juya wa gidan Wilberforce ɗin gabaki ɗaya baya. A lokacin da yake shirin yin fito na fito da su, sai mu ingiza shi, mu goge dukkanin wata soyayya da take ransa tasu, sannan kuma sai mu janyo shi ɓangaren. Kin ga mun yi amfani da shawarar mutanen farko, mun yi amfani da ta biyu. Ni dai abin da nake gani ya fi kamata kenan mu yi masa, musamman duba ga cewa akwai ƙarancin shekaru yanzu a tattare da shi, ko ma me muka ingiza shi yi zai yi. Haka ne, lalle kin yi tunani da yawa a kai. To, ni ma dai ina ganin na fi karkata zuwa ga kan abin da magabatanki suka faɗa. Yawanci ire-iren waɗannan yara da suka fito daga jinin manya, za ki samu cewa idan dai kana so su dawo ɓangaren ka, to dole ne sai ka yi aiki a cikin ƙwaƙwalwarsu. Ba wannan ne lokaci na farko a tarihi ba da ire-iren waɗannan yara suka fallasa asirin mutanen da suke tare da su. Magabatanki suna jin tsoron kada haka ta faru da su, kada su ɗauko shi su saka shi a gaba, su kuma taimake shi, wataƙila ma ya nasara akan ɗan uwansa, sannan kuma daga baya ya zo ya juya musu baya. Suna ganin cewa wanda kawai su share tunaninsa, bayan sun share tunaninsa sai su yi amfani da shi don dole, ko yana so ko baya so. Hakan ya fi zama cikin sauƙi, ya fi kuma zama lafiya. Ke ma magana da kika kawo tana kan layi. To amma matsalar ta ita ce za ta ɗauki lokaci mai tsayi. Shi kuwa wannan sha yanzu ne magani yanzu. Amma duk ba wannan ba, akwai labarai da suka ƙaraso min cewa yanayin yadda ake ta faɗa cewa shi ne mafi rashin ƙarfi a cikin 'yan uwansa, ba shi da izza, yanayinsa ga baki ɗaya bai ma yi kama da na gidan Wilberforce ɗin ba. Wasu ma suna tunanin kamar ma ba ɗan sarki Arion ba ne, cikin daga waje aka zo da shi. Maganganu da dama da ake ta yi a kansa a da, labarai sun iso ni cewa ba komai ba ne gaskiya. Abin da nake so na gaya miki, sarauniyar ta ɗan yi shiru, ta ƙura wa Ɗaya idanu da idanuwanta shuɗaye ruwan ƙasa, kamar tana so Ɗaya ta tara hankalinta ta ji me za ta ci. Ɗayan shiru tai tana gyaɗa kai. Wannan yaro an ce yana da ƙarfin izza. Izzarsa ta haura yanayin yadda labarai suke faɗa.
Kina ganin yanzu kina da nutsuwa cewa za ki yi nasara a kansa idan kuka fafata da ke da shi? Jin wannan tambaya sai kawai Ɗaya ta ɗan yi jim kafin dai ma ta gama fahimta abin da sarauniyar take nufi. Nan da nan ta gyaɗa kai da sauri. Ranke daɗe, tabbas ni ma ɗin na ji wannan batutuwa, kuma daga abin da na gani, yanayin yadda ya samu nasara ya danne waɗannan garuruwa, yanayin yadda ya shiru sai da ya gama karantar garuruwa tukun sannan ya maganin su, da yanayin mutanen da suke ƙarƙashinsa, tabbas yaudarar idanuwan mutane yake yana nuna musu ba shi da ƙarfi, saboda dai a yi lakwalakwa da shi ya zo ya wa mutane ɗiban bazata. To amma kuma ranke daɗe, tuni na gama karantarsa, ina ganin ko da ya ninka haka ƙarfi sau uku ko sau huɗu zan yi galaba a kansa. Na farko, har yanzu bai kai matakin ƙololuwar deba ba. Dukkanin fasahohinsa ba sa iya amfani da zallar izza. Daɗin daɗawa, sai da ya ɗauki sama da shekara guda yana bincike akan waɗannan 'yan ƙananan garuruwa wanda deba ma ba su da shi da yawa, tukun sannan ya iya galaba a kansu. Idan dai har zai ɗauki wannan dogon lokaci kafin ya galaba a kansu, lokaci nawa zai ɗauka kafin ya galaba a kan gari na gaba wanda ya fi su, da wani na gaban da wani na gaba? Ina ganin har yanzu bai kai matakin ma da zai sa mu ma fara tunani akan ko za mu yi galaba a kansa ko ba za mu yi ba. Mutanen da suke saman nasa su ne abin tsoro. Sarauniyar bata tanka ba, ba kuma ta ce komai ba. Abin da kawai ta yi shi ne zira hannu a cikin kwanon da yake gabanta, ta ɗauko wani inibi ƙatoto ta kuma kai baki. Bayan ta gama taune inibin ne ta ɗan sa hankicin da yake gefe ta goge leɓenta, duk da yake cewa babu komai akan leɓen, sheƙi kawai yake. Ta ɗan ƙarin ajiyar zuciya ta kuma kalli Ɗaya. Ko kin ji labari akan mutanen da suke taimaka masa daga cikin ƙungiyar magani ta duniya? Jin tambayar Ɗaya haɗe girati cikin rashin fahimta. Mutanen da suke taimaka masa kuma? Kina nufin maganinnikan da yake siyarwa, da wancan na sa hasken fata, da wancan na doki da na ƙwari, da ma wanda yake amfani da shi yana ƙara ƙarfin izzan mutanensa, duk daga cikin ƙungiyar magani suka fito? Jin wannan tambaya sai sarauniyar ta kaɗa kafaɗa. To, ni ma dai ban sani ba. To amma daga ina za su fito in ba daga nan ba? Yadda sarauniyar take magana kana gani ka san bugar cikin Ɗaya take, tana so ta ji ko akwai wani bayani da ta sani akan waɗannan maganinnika. Wataƙila Ahmad bai sani ba, to amma labari na maganinnikan da yake samarwa, musamman bayan da ya buɗe wannan kamfani na buga maganinnika, tabbas labarin ya bazu, kuma manya-manyan ma'abota izza wanda suke da mutane 'yan leƙen asiri a sassa daban-daban tuni sun ji labarin waɗannan maganinnika. To amma tunda ba maganinnika ba ne ba waɗanda za su iya canza tafiyan mulki ko kuma su kawo wani gagarumin abu, mutane ba su yanke shawara su ɗaga hannu a kai ba, musamman kasancewar ana jin tsoron sunan babban sarki Arion. To kin ga ranki ya daɗe ko idan haka ne ya kamata mu fara bincike akan su wane ne waɗannan mutane kafin ma mu ɗaga hannu a kansa. Shi ne abin da nake gaya miki. Sarauniyar ta kalle ta ido cikin ido kafin ta gyaɗa mata kai. To amma ranki ya daɗe, bayanai sun nuna mana gabaki ɗaya da ƙungiyar ta hatimai da ta magani kwata-kwata ba sa sa hannu akan al'amura da suka shafi siyasa, musamman ta wannan gida na Wilberforce, har ma da gidajen guda 10. Shin yanzu sun yanke shawara ne su shigo cikin wannan harka ta gadon mulki? Kuma ma idan za su shigo, menene zai sa duk ba za su zaɓi ɗaya daga cikin manya-manyan 'ya'yan babban sarkin ba sai wannan? Anya kuwa ranke daɗe daga nan yake samun maganinnikan nan? Wataƙila daga nan yake samu, wataƙila ba daga nan ba ne. To amma idan kika ɗauka daga nan ne, sai ki fara tambayar kanki, me yasa suka zaɓe shi suke taimaka masa? Idan ba wani abu da suka gani, idan kuma babu wani sirri ko kuma tunanin nasara da suke yi zai yi a wannan gasa da 'yan uwan biyu suke, babu yadda za a yi su ɗaga hannu su taimake shi.
Kin gane me nake nufi? Ɗaya ta ɗan yi jim kafin dai fuskarta ta canja. Tabbas hakan yana nufin abu guda ɗaya ne kawai. Akwai wata ƙulla-ƙullar ta ƙarƙashin ƙasa wanda har yanzu ba sani ba. Idan wasu daga cikin manya a ƙungiyar maganin sun zara hannunsu sun kuma fito ƙarara suna so su taimaki Yarima Ahmad, to hakan yana nufin kenan dole akwai wani abu a tattare da shi, ko kuma dai wani wanda ya sa su taimake shi, wataƙila dangin mahaifiyarsa, wataƙila kuma babban sarki Arion ɗin da kansa, wataƙila ma wasu a cikin gidan Wilberforce ɗin. Ko ma dai menene, hakan yana nufin idanuwa suna kansa kuma duk abin da suka yi za a sani. Mu haɗu a karatu na gaba.